Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana, wanda marubuciya Zai Alkasim Maman Kadi ta wallafa. A daren jiya mun tsaya daidai inda kallon Salim ta yi ta ce, "Ta ci abinci ne?" Girgiza kai Salim ya ce, "A'a, tun dai karin safe kuma ta yi amai. Yau ga sakarci, ashe dama haka kake ƙoƙarin ɗura mata magani ba tare da ta ci komai ba? Baka san haka matsala ba ne?" Da kanta ta shiga kicin ta dafa ruwan zafi wanda ya ji kayan ƙamshi, citta da kanumfari, sannan ta dafa mata tea kakkaura da kanta ta kawo mata, ta riƙa rarrashinta har ta sha tea ɗin, sannan ta ɗauko magunguna ta riƙa ɓallowa tana bata. So yanzu kuma littafin zai ɗora. Fauziya dole ta sa baki ta karɓa maganin tana sha, don ba za ta iya musu da mamar Salim ɗin ba. Maganin Sani ta ɗauko ƙwaya biyu cikin ledar ta ce, "Shi kuma wannan ƙwaya biyu ne duka za ki shanye." Fidosh ta yi ta miƙa mata, shi ma karɓa ta yi ta shanye, sannan ta koma ta kwanta. Duk yanzu tana jin ƙarfin jiki a jikinta tunda ta sha tea, dama har da yunwa ke ƙara galabartar da ita. Zama mamar Salim ta yi tana kallon Fauziya tana tausaya mata ganin yadda ta canza lokaci guda ta yi fari fat. Ga wata uwar rama da ta yi, dama a buga mai ɗan jiki. Dawowar Salim daga masallaci ya sa mama ta yi haramar tafiya gida. "Salim, ni zan wuce, Allah ya sawwaƙe, sai na sake zagayowa kuma." "To mama, mun gode." Tare suka fita zauren gidan ya rakota. Jiwa ta yi ta kalle shi ta ce, "Salim, ka riƙa kula da yarinyar nan sosai, kaga yanzu tana buƙatar kulawa kuma." Wata irin ƙara Fauziya ta yi sakamakon wani bala'in ciwo da ta ji. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," take maimaitawa da ƙarfi. Hakan ya sa Salim saurin shigowa gidan. Mama biyo bayan shi ta yi tana faɗin, "Lafiya? Me yake faruwa?" Durƙushewa suka isko Fauziya tsakiyar ɗaki tana ta murmukusu, bakin kuwa sai maimaita salati yake, ga wani uban gumi da ta haɗa. A kiɗime suka nufi wurinta, har rige-rigen kama ta suke suna tambayar ta, "Me yake damun ki?" Cikinta ta nuna musu tana magana da ƙyar, "Ciki na, zan mutu Salim, wayyo mutuwa zan yi." Kama ta Salim yayi ya ce, "Yi haƙuri Fauziya, bari na kira Ahmad ya zo da mota mu je asibiti." Wayar shi ya fito ya kira abokin shi Ahmad, ya gaya mishi halin da ake ciki. Kafin ya katse kiran ya ji mama ta buga wani uban salati. Daga idon shi yayi don ganin me ke faruwa. Cikin tsananin kiɗimewa mama ta ce, "Ka yi sauri ka kira Ahmad ɗin ya taho da sauri mu je asibiti, ba na son mu rasa wannan cikin." Ƙarar mota suka ja ƙofar gidan tare da hon. Ko da jin haka suka gane Ahmad ne ya iso. Kama Fauziya suka yi aka sata a mota sai asibiti. Binciken farko da aka yi wa Fauziya aka tabbatar musu da lalacewar cikin jikinta na kimanin wata 2 da sati 1. Saboda haka wankin ciki aka yi mata, aka cire cikin tare da rubuta mata magunguna. A ranar aka sallame su suka koma gida cike da baƙin ciki da takaicin rasa cikin. Salim har sai da ya matsa 'yan ƙwalla ba tare da ya sani ba, don ganin yadda tun da aka tabbatar musu da zubewar cikin Hajiya ta shiga damuwa. Yanzu kuma bai san kowace irin matsala ce za ta sake kunna kai ba. "Allah ga mu gare ka," ya faɗa a bayyane. Bayan tafiyar mamar Salim, kuka Fauziya ta fashe da shi tare da faɗawa jikin Salim ta ce, "Hubbi, yanzu shikenan mun rasa wannan baby. Ni kaina a yanzu ina son haihuwa, ka duba ka ga ciki ne kawai aka ce ina da shi, amma tarairaya ba wacce mama bata mun ba, yanzu gashi ya zube." Ƙara fashewa ta yi da kuka, har cikin ranshi yake jin kukan tararrashinta yake, shi ma kamar ya taya ta kukan yake ji, amma hakan bai dace da shi ba a matsayin shi na namiji. "Ki haƙuri, insha Allah, Allah da ya bamu wannan shi zai sake bamu wani, kuma wannan ɗin ba alkhairi ba ne a gare mu, shi yasa Allah ya zubar da shi. Dan duk lokacin da zan yi addu'a nakan roki Allah idan zai azurta mu da haihuwa ya ba mu ɗa ko ɗiya wacce za ta zama alkhairi a rayuwarmu." Shiru suka yi su duka, ba ka jin komai sai ajiyar zuciyar Fauziya. Ɓangaren Sani kuwa duk abin da ke faruwa ya sani. Ya tausaya wa Fauziya matuƙa ganin yadda ta galabaita, don kan idon shi aka fito da ita zuwa asibiti, yana laɓe yana kallon su. Yanzu ma zaune yake nesa kaɗan daga gidan. Salim ya gani ya fito daga gidan ya nufi hanyar masallaci, kasancewar ana ta kiraye kiran sallar isha. Ta gaban shi Salim ya biya wuce, kasancewar duhu da ke akwai a unguwar yasa Salim bai gansa ba. Saboda haka yana ganin wucewar Salim ya yi saurin shiga gidan, sallama ya kusan sau uku amma shiru ba amsa ba. Ɗakin ya nufa kai tsaye, kwance tare da Fauziya kan kujera three tana bacci. Ga wani irin haske da ta ƙara. "Ki yi haƙuri Fauziya, ba don son raina na aikata maki haka ba. Zuciyata ba za ta iya jurar ganin ki da cikin wani namiji ba. Ciki na ya kamata ki ɗauka, ki haifa min baby ba wani ba. Ina jiran ki Fauziya, za ki zo gare ni." Cikin baccin Fauziya ke jin maganganun Sani kamar tana mafarki. Motsawa ta yi da sauri, Sani ya fita daga ɗakin.
Takalmin shi ya ɗauka a hannu ya yi saurin fita daga gidan. Yana fita Salim na dawowa. Zaune Fauziya ta tashi tana nazarin abubuwan da ta ji. Anya ba aljini ke gare ta ba wanda suka zubar mata da ciki? Dan ita ɗaya ta ji kamar ana faɗin da ni kaɗai ya dace ki haihu ba da wani ba. Kai, wannan shirmen mafarki ne, Allah tsare mu da sharrin shaiɗan, ta faɗa, sannan ta yi addu'o'i ta shafa jikinta. Ba ƙaramin baƙin ciki da takaici Salim da Fauziya suka yi ba dangane da zubewar cikin. Amma ya za su yi? Dole suka haƙura suka fawwala ma Allah komai, dama shine ya basu kuma shine zai sake basu wani. Sai dai wata matsalar, tunda Fauziya ta yi ɓarin ciki take fama da wani irin ciwon mara wanda ta rasa gane kanshi, amma ba ta taɓa faɗa wa kowa ba, ko Salim ba ta gaya ba. Wata sabuwa, in ji 'yan caca. Fauziya ce zaune tsakar gida ita da Salim, sanye take cikin wasu riga da wando na Pakistan wanda suka yi matuƙar karɓar jikinta kamar wata Indiya. Salim kuwa sanye da wando triquarter da riga body hug. Kayan sun karɓi jikinsa, sun yi mashi kyau sosai. Salim kyakkyawa ne ajin farko, dogo ne, idanun shi makamanta, bakinsa daidai nashi, ga saje da ya bi fuskar shi ya yi kwanciya luf, ba baki ba ne sannan kuma ba za ka kira shi fari ba, tsaka-tsakiya yake. Murmushi suke sakarwa junansu lokaci zuwa lokaci, da alamun yanayin ya musu daɗi. Yau fa shekara ɗaya kenan da zubewar wancan cikin, amma har yanzu shiru. Murmushi Fauziya ta yi ta ce, "Hubbi, me ya kake ci na baka na zuba? Ai idan na tashi yan biyu zan haifa ma." A'a, na fi son ki haifa mana masu kama da ke, don ya kasance ko ina na juya a gidan nan in riƙa kallon kyawawan fuskoki, da ta matata da ta 'ya'yana. Hubbi, ai kafi ni kyau nesa ba kusa ba. In ji waye ya faɗa miki? To bari ki ji in faɗa miki yadda kyawun ki yake. Na farko Fauziya, ke fara ce, kin san mutane na cewa kowa ya yi fari ya gama kyau. Na biyu, ke ba gajeruwa ba ce kuma ba za a sa ki layin dogaye ba, daidai daidai yanda nake so haka kike. Sannan kina da manyan idanu masu ɗaukar hankali da dogon hanci, sannan kina da ƙaramin baki da tattausan leɓɓa. Haƙoranki farare tas a jere, ga siririyar wushirya da ta ƙara ƙawata su. Kin san abin da ke ƙara maki kyau kuwa? Girgiza kai Fauziya ta yi tana murmushi. Idan kika yi dariya, dimple ɗinki ya bayyana, ba ƙaramin kyau yake ƙara miki ba. Ga diri jiki Allah ya hore miki. Fauziya, kina da manyan idanu. Hannu ta sa ta rufe fuskanta don maganar ta bata dariya. Fauziya, ina fatan ko a lahira Allah ya bar minki a matsayin mata ta gari. Fauziya, kin haɗu matuƙa, kina da kyau, ina fatan ko a lahira Allah ya bar minki a matsayin mata a gare ni. Mama suka gani tsaye a kan su kamar an je hota ta shigo gidan ba ko sallama, tana ta cika tana batsewa, bata ko damu da yanayin da ta iske su ba. To shanyayye wanda mace ta gama da shi. Yanzu kai Salim ka raina ni, baka jin magana ta, ban isa in baka umarni ka bi ba. Na je gidan su Rabi'atu an ce baka je ba. To ka sani, ko ka je ka ganta ku daidaita kanku ko kada ka je, babu fashi aurenka da ita. Dole ka ƙara aure Salim, wacce za ta haihu nake so ka auro, ba wacce ba ta haihuwa ba. Hawaye ya gama wanke fuskar Fauziya, wasu na bin wasu. Tashi ta yi ta shige ɗaki ta ci gaba da kuka. Ina zaki, munafuka? Wato kin shige ɗaki kin bar karya ta yi haushin ta ita ɗaya. Dawo Fauziya ta yi ta durƙusa gaban mama, inda shi ma Salim yake durƙushe gabanta, tana ta zazzaga musu ruwan bala'i. Buɗe jaka mama ta yi ta ciro biro da takarda ta watsa masa Salim a fuska. Amshi maza maza ka rubuta takardar saki ka ba wannan yarinyar ta koma gidan ubanta, dan na kula ita ce ke hana ka bin umarni na. Sai yanzu Salim ya iya buɗe baki ya yi magana. A'a mama, wallahi ba ruwan Fauziya da maganar da muke yi da ke. Asali ma ita bata san da maganar ba. Da Allah mama ki yi haƙuri. Kada ki raba ni da matata, wallahi ina son ta, ba zan iya rabuwa da ita ba. Tas kake ji mama ta ɗauke Salim da mari. A razani Fauziya ta ɗago ta kalli mama, zuciyarta na ƙuna. Ni kake gayawa kana son wannan kuɗaɗɗiyar yarinyar? Salim, yaushe ta maida ka marar kunya? To wallahi kai gaggawa sakinta tun muna shaida juna ni da kai. Mama, ki sani saki ba a yin shi ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Kuma ƙwaƙƙwaran dalili ga sha bayyane, ba ta haihuwa. Akwai wani dalili wanda ya fi wannan? Mama ta tari numfashinsa ta faɗa. To ki yi haƙuri mama, ba zan iya sakin Fauziya ba, dan ba laifin da ta mun. Kuma saki abu ne wanda Allah ya halatta amma baya son shi, kin ga bai kamata ba mama. Da girmanki da iliminki ki sani na aikata abin da Allah baya so. Sannan kuma mama, malam mai ahalari ya ce babu bi ga abin halitta wurin saɓa wa umarnin Ubangiji. Kin ga yanzu idan na bi umarninki na saki Fauziya, na saɓa wa mahalicci na. Hakan kuma ba daidai ba ne. Fada mama ta ci gaba da yi tana faɗin, Salim, ni za ka yi wa wa'azi? Ni ce na haife ka amma kake gaya min Allah da Annabi? Lallai na yarda Salim, nan gaba Kila ko wurina ba za ta bar ka ka riƙa zuwa ba. To ka sani kwana 2 na baka, kada ka kuskure in dawo in iske Fauziya a gidan nan, idan kuma ba haka ba rayuka za su ɓaci. Tana gama faɗin haka ta fice daga gidan kamar za ta tashi sama. Kusan karo ta yi da Sani wanda ya daɗe a zaure yana jin badakalar da ake yi a cikin gidan, har zuciyar shi yake jin farin ciki. Yana cewa, "Yauwa mama, ki sa Salim ya saki Fauziya in aure ta, dan da ni ta dace ba da shi ba."
Durƙusawa Sani ya yi har ƙasa ya gaida mamar Salim, ko kallon shi ba ta yi ba. Barantana ma ta ansa gaisuwar. Ta wuce fu bin bayan ta yi da kallo ya ce, "Masifaffiya, jarababbiya." Shi ma baya ya yi ba tare da ya shiga gidan ba, amma zuciyar shi cike da farin ciki. Tunda mama ta fita Salim yake ta faman rashin Fauziya, "Ki yi haƙuri Fauziya. Ina tare da ke komai wuya komai tsanani, ba zan rabu da ke ba, ina son ki." Rungume ta yi a jikin shi. Ya kai bakin shi saitin kunnenta yana raɗa mata wasu kalamai wanda ni kaina ban san ko me yake faɗa ba, to balantana ni mai karantawar. Kun san tsakanin mata da miji sai Allah. Nan na ga Fauziya na dariya har da ƙyaƙyatawa. Dama abin da Salim ke nema kenan. Yau sati 2 kenan mamar Salim bata ƙara zuwa gidan ba, Fauziya da Salim kuma sun manta da al'amarinta. Salim kuwa tsawon wannan lokaci bai je gidan mama ba, dan gani yake zuwan shi daidai yake da tuna ma mama abin da take so ya aikata na rubuta wa Fauziya saki. Dare mahutar bawa, kwance suke kan gado, Salim ya biya kankame Fauziya a ƙirjinsa kamar wanda aka ce za a ƙwace wa ita. Can cikin bacci Fauziya take jin ciwon ciki, a hankali ta buɗe idonta ta sauke akan agogon bangon ɗakin. Ƙarfe 12:30 na dare, bata yi niyyar tada Salim ba, amma sai ta ji ciwon sai ƙara gaba yake yi har abin na neman ya girma tunaninta. Taba Salim ta yi ta ce, "Hubbi, hubbi, hubbi, ciki na." Saurin buɗe ido Salim ya yi ya ce, "Me ya same ki? Me ya samu cikin naki? Cikin kike ciwo?" "Ciki na ke ciwo," ta faɗa tana cije baki saboda tsananin azabar ciwon da ke addabar ta. "Subhanallah," ya faɗa, ya tashi ya canza kaya. Ita ma ya taimaka mata canza, ya ce, "Za ki iya hawa mashin mu je asibiti?" Ɗaga mashi kai ta yi alamar e. Haka suka fito unguwar tsit ba kowa. Salim ya tada mashin, Fauziya dawo suka ɗau hanyar zuwa asibiti. Fauziya na kwance bayan Salim. Idan cikin ya murɗa sai ta ƙanƙame shi har suka iso wani asibitin kuɗi da ke nan kusa da unguwarsu. Sai rashin sa'a babu likita, sai wasu nurses suka karɓe su suka yi musu allurar rage raɗaɗin ciwo tare da sanya mata ƙarin ruwa. Cikin ikon Allah kuwa sai ta ji sauƙi. Nan suka tabbatar ma Salim cewa da safe likita zai duba ta ya san meye matsalar. Nas ɗin ne suka umarci Salim da ya koma gida, da safe ya dawo, su ne za su riƙa kula da Fauziyar. Washe gari ƙarfe 7 asibiti ta yi wa Salim. Ɗakin da Fauziya take ya nufa kai tsaye, bacci ya iske tana yi, ya yi kusan minti 10 da shiga kafin ta farka, bakinta ɗauke da salati. Taimaka mata yi ta shiga toilet. Ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, sannan ya tambaye ta ƙarfin jiki, da sauƙi sosai ta bashi amsa. Wayar ta ya miƙa mata, "Ga wayarki na taho maki da ita, ko da za ki nemi wani ko kuma a neme ki. Na gode Hubbi," ta faɗa tare da karɓar wayar.
Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan littafin na Almajirin Gidana.